Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Madinawa TV, ina yi muku barka da wannan lokaci, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hakika, kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan gidan talabijin naku mai tarin albarka ya yi ƙoƙarin kawo muku wani shiri na musamman wanda a cikinsa ya ƙunshi tattaunawa da gabatar da hadisai na falalar wannan wata mai tarin albarka na Rajab da azumin da ake yi a cikinsa, wanda Hausawa suka fi sani da azumin watan tsofaffi. Hakika Allah ya yi baiwa a cikin wannan al'umma sababin annabinta, ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari wajen samo mana sauƙi da afuwa da rahma don mu samu sauƙin wucewa a ranar alƙiyama. Cikin haka ne ma Allah yake shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To hakika yan uwa, kafin mu shiga gadan-gadan a cikin wato wannan maudu'i, na yi nufin in gabatar mana da mabuɗin kunne. Wannan mabuɗin kunne shine zai zama kamar wata fitila da za ta haska mana wato sauran abin da za mu gabatar a cikin wannan shiri. Wannan hadisi in muka ji shi muka saurare shi, zai zamar mana wata makama ko wata matashiya da za ta ba mu ƙwarin gwiwa na wato yin wannan ibada da ake yi a cikin wannan wata. Hakika ina sane da cewa malumma sun yi saɓani game da yin wannan azumi na wannan wata na Rajab. Wasu suna ganin yin ma ba shi da wata fa'ida, yayin da wasu kuma suke ganin yinsa yana da fa'ida. To a cikin wannan shiri ni ba na yi nufin mayar da hankali kan saɓanin ba ko tantance al'amuran ba. A'a, abin da na yi nufi shine wato daga wannan matashiya da zan baku, to wani saƙo ne muhimmi zuwa ga waɗanda suka yarda su yi wannan azumi, kuma za mu kawo musu wani hadisan daga baya waɗanda zai ƙarfafe su a cikin wannan ibada tasu da suka niyyata. To haƙiƙa wannan mabuɗin kunne ba komai ba ne face wani hadisi wanda ga nassin sa yadda yake. A haddasana Ubaidullah bin Muhammad al-Faqih Abu Ahmad al-Bazzar min kitabihi sana Muhammad bin Abdul Wahid al-Bahri sana Muhammad bin Usman Abi Shaiba sana al-Ala'i bin Amru al-Hanafi sana Khalid bin Hayyan al-Ruqi an Furat bin Sulaiman an Abi Raja'in an Yahya bin Abi Kathirin an Abi Salama bin Abdurrahman an Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man balagahu anillahi shay'un fihi fadilatun, wanda duk wani abu ya riske shi, ya ji wani abu aka ce masa yana da falala kaza daga wajen Allah, ma'ana ya ji wata ibada ko wani aiki wanda aka ce masa in ka yi wannan aikin Allah zai baka lada kaza da kaza da kaza, fa akhadha bihi imanan lillah, sai yayi riko da wannan abin yana mai imani da Allah cewa wato wannan abin daga Allah yake, wa raja'a thawabihi, kuma yana fatan samun ladan Allah bisa wannan aikin, a'tahu Allahu zalika wa in lam yakun, to Allah zai bashi ladan wannan aikin da aka gaya masa ko da shi aikin bai da ainihin falalar. Yan uwa, ku ji wannan hadisi wanda ya zo mana da wata irin falala wadda take ta ban mamaki ma. Duk wanda ya ji wani abu wanda aka gaya masa aka ce yana da falala kaza, ko in kai sallah kaza akwai kaza, Ko in kai azumi kaza akwai kaza, ko in kai sadaka kaza akwai kaza na falala. Sai kai riko da wannan abin bisa imani da Allah da neman yardarsa da kuma neman ladansa, to Allah zai baka ladan ko da shi abin da aka gaya maka ɗin bai da wannan ladan. Yan uwa, in dai haka ne, me zai sa aje ce ku ce game da watan azumin watan Rajab? Hakika babu dama in dai ga mutanen da suka san wannan hadisi, to duk abin da suka ji ma ba ma iya na Rajab ba, na falala za su yi ƙoƙarin a riko da shi. Ka duba Tarihu Baghdad na Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo wannan hadisi. Ibn Shahinin ya kawo a cikin Sharhi Mazahibi Ahlus Sunna. Ka duba Fada'ilu Shahar Rajab na Alhassan bin Muhammad Al-Khallal, shi ma ya kawo wannan hadisi. Sannan Alhassan bin Arafa Al'adi ya kawo wannan hadisi a cikin Juz'u Ibn Arafa. In ka duba duk za ka sami wannan hadisi a cikin waɗannan littattafai da na kawo maka. To ya 'yan uwa, bayan jin wannan mabuɗin kunne, ina ga abin da ya kamata shine kai tsaye mu tsunduma cikin kawo muku hadisai da suka yi bayani kan falalar yin azumin wannan wata mai albarka na Rajab. Hadisi na farko da za mu kawo muku yana cewa haddasana Umar bin Ahmad bin Usman al-Wa'iz قال سنا أبو عثمان سعيد بن عثمان البيع قال سنا الحسن بن الصباح قال ثنا عبد الله بن عبد الرحمن ثنا منصور بن زيد الأسدي ثنا موسى بن عمير قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول. Yace na ji Anas dan Malik radiyallahu anhu yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati naharan, hakika a cikin aljanna akwai wata ƙorama yuqalu lahu Rajabin, da ake ce mata Rajab. Man sama min Rajabin yawman wahidan, wanda ya azumci wuni ɗaya daga cikin watannin Rajab, saqahu Allahu min zalikan nahar, to Allah zai shayar da shi daga wannan ƙorama. Ka duba Attasi ashara min al-mashayikhat al-Baghdadiyya na Abi Tahir Salafi, ka duba Fada'il Shahr Rajabin na Khallal, ka duba Fadl Rajabin na Abul Qasim bin Asakir, ka duba Al'amali al-Khumaisiyya na Yahya bin Hussein al-Jurjani, ka duba Shu'ubul Iman na Imamul Baihaqi, ka duba At-Tadwin fi Akhbar Qazwin na Abdul Karim Rafi'i, ka duba Fada'il al-Awqat na Imam al-Baihaqi, duka sun kawo wannan hadisi. Manzala sallallahu alaihi ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙorama ana kiranta Rajab, wanda duk ya azumci wuni ɗaya daga cikin wato wunanan da suke cikin watan Rajab, Allah zai shayar da shi a wannan ƙorama. Hadisi na gaba yana cewa حدثنا أبو عمر محمد بن العباس بن حيوية قال سنا محمد بن محمد بن سليمان الواسطي سنا أحمد بن عيسى عن إبراهيم بن اليسع عن ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man sama yawman min shahari haramin, wanda duk ya azumci wuni ɗaya daga cikin wato wunanan da suke cikin watan alfarma, kataballahu lahu bi kulli yawmin shaharun, Allah zai rubuta masa lada duk azumi ɗaya na wuni ɗaya kamar ladan wata ɗaya. Wa man sama ayyamul ashri, wanda kuma ya azumci ayyamul ashri, kana lahu bi kulli yawmin hasana, Allah zai ba shi lada na musamman a cikin kowane wuni da ya azumta. Ka duba Fada'ilu Shahar Rajabin na Alhassan bin Muhammad Khallal, zaka ga wannan hadisi. Hadisi na gaba yana cewa حدثنا القاضي أبو الحسن علي بن الجراجي وعمر بن أحمد الواعز قال ثنا أحمد بن عيسى بن سكين البلدي قال حدثنا محمد بن إسحاق الملقب بالسحام ثنا إسحاق بن زريق الرسآني ثنا إسماعيل بن يحيى بن عبد الله التيمي ثنا مسعر بن كدام عن عطية العوفي An Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu shi ya ruwaice shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Rajabin, shi watan Rajab, min shuhuril haram, yana daga watanni masu alfarma. Wa ayyamuhu maktubatun ala abwabis sama'i sadisa, wunanansa kuma an rubuta su a jikin ƙofofin sama guda shida. Fa'iza samar rajulu minhu yawman, idan mutum ya azumci wuni ɗaya daga cikin wunanan da suke cikin watan Rajab, wa jarrada saumahu li taqwallahi, ya kuma yi wannan azumin nasa don neman yardar Allah, don jin tsoron Allah, na ɗaƙal bab wa na ɗaƙal yawm, to wannan bab ɗin ƙofar sai ta yi magana, sai wunin ma ya yi magana. Me suke cewa? Ƙala, sai su ce, ya rabbi gifir lahu, ya Ubangiji kai ma wannan bawa naka gafara. Wa idza lam yatimmu sawmahu bi taqwallahi lam yastaghfira, amma idan ya zama bai yi azumin ba dan Allah, to ba za su nema masa gafarar ba. Lallai maudu'in ikhlasi wani maudu'i ne muhimmi na gyaran niyya, wanda insha Allah in kuka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha, muna nan tafe muku da maudu'i sukutum da guda mai suna ikhlasi, wanda zai rinka zuwa muku ƙarƙashin shirin nan namu na almuhadarat. Wannan hadisi in ka duba al'amali al-khumaisiya na Yahya bin Hussein al-Shajari al-Jurjani zaka ga ya kawo shi. Ka duba fada'ilu shahar Rajabin na al-Khallal zaka ga ya kawo shi. Hadisi na gaba da za mu kawo muku, ya 'yan uwa masu albarka, nasinsa yana cewa haddasana Abu Bakrin Muhammad bin Ismail bin al-Abbas al-Warraq قال حدثنا أبي سنة أبو العباس الفضل بن يعقوب الرخامي سنا داود بن محر سنا سليمان بن الحكم الألاء بن أبي بكر عن محكول أن رجلا سأل أبا الدرداء عن صيام رجب فقال. Wannan hadisi an ruwaice shi inda wani mutum ya tambayi Abu Darda'i game da falalar watan Rajab, inda shi kuma Abu Darda'i yake ce masa, sa'alta an shaharin kanatil jahiliyatu ta'zimu fi jahiliyatiha wa ma zadahu al-islam illa fadlan wa ta'zima. Hakika ka yi tambaya an shaharin game da wani wata, kanatil jahiliyati, a lokacin jahiliya suna girmama shi, wato suna karrama shi, suna mutunta shi, amma da musulunci ya zo bai ƙara masa komai ba face wato falala da girma. Faman sama fihi yawman taɗawu'an, wanda ya yi azumi na wuni ɗaya a cikin watan Rajab don taɗawu'i, ya tasu biyi sawabullahi azza wa jalla, yana neman wato ladan Allah mai girma da ɗaukaka saboda yin wannan azumin, wa yabtagi bihi wajhahu mukhlisan, kuma yayi da ikhlasi ya nufi zatin Allah. Kun ƙara jin abin ya ƙara dawa. Wannan dalilin yasa na muhimmantar da al'amarin tattaunawa kan ikhlasi, kuma wanda na ƙara maimaita muku ya 'yan uwa masu girma, insha Allah ku ci gaba da bibiyo mu ƙarƙashin shirinmu na al-muhadarat, inda za mu kawo muku maudu'i mai dogon zango game da hadisai da zantukka na magabata da suka shafi ikhlasi. Domin shi ikhlasi wani abu ne wanda dukkanin ayyuka ba sa tafiya kai tsaye su sami salama sai da shi. Kamar yadda gashi a cikin wannan hadisin ma kuna cewa, kuna ji yana cewa sai in mutum ya yi fa azumin dan neman yardar Allah, ma'ana ya yi dan Allah ba dan neman yardar wani Allah ba. To idan ya yi wannan azumi dan Allah, ya ‘yan uwa, sai ce a tsafi a saumuhu zalikal yawm ghadabullahi ta'ala, wannan azumin da ya zai share masa fushin Allah maɗaukakin sarki a kansa, wa aglaqa anhu baban min abwabi jahannam, kuma zai kulle masa ƙofa daga ƙofofin wutar jahannama. Walau a'ta mil'ul ardi zahaban ma kana zalika jaza'uhu, da za a bashi dinare cikin yawan duniya, a cika duniya da dinare a bashi, To wannan bai zama sakamakonsa ba. Wala yastakmilu ajrahu shay'un min ad-dunya duna yawm al-hisab. Wani abu na daga duniya, duk girmansa, duk tsadarsa, duk darajarsa, to ba zai kai a ce ya cika ladan da wanda ya azumci wuni ɗaya na watan Rajab zai samu ba. Ladansa kawai sai dai mu haɗu a ranar hisabi. Walahu idza amsa ashar da'awatin mustajabatun. Idan ya wuni kuma ya wato karya a kumallon azumin shi, yana nufin ya yi buɗe baki, to Allah zai amsa mishi wasu addu'o'i guda 10. Fa inda abi shay'in min ajilid dunya a'tihi. Idan ya roƙi wani abu na daga abin neman duniya, wata buƙata ta duniya, to Allah zai bashi. Idan kuma bai bashi ba, to Allah zai tanadan masa wani alkhairi sama da abin da ya roƙa ɗin, irin wanda Allah yake bawa auliya'ihi, wato masoyansa, wa ahibba'ihi, da masoyansa dai, auliya'ihi waliyansa, wa ahibba'ihi da masoyansa, wa asfiya'ihi da tsarkakakkunsa. Wa man sama yawmaini kana lahu mislu zalika wa lahu ma'a zalika thawabu asharatin min as-siddiqina fi umrihim. Wanda ya azumci wuni biyu za a bashi lada kwatankwacin wanda ya azumci wuni na ɗayan. Sannan kuma tattare da haka za a bashi ladan siddiƙai 10 waɗanda a zamanin rayuwarsu suka kai matuƙa, wato siddiƙan ma grade A Allah zai duba. Kun ji me na ce? A siddiƙan ma grade A, waɗanda suka yi aiki na farko-farko Allah ya karɓa su, Allah zai duba guda 10 sai ya tattara ya baka ladansu. In ka azumci wuni nawa? Wuni biyu a cikin watan Rajab. Wa yashfa'u fi misli ma yashfa'u fihi. Shi ma kuma zai ceto cikin kwatankwacin irin abin da za su iya yin ceto a cikinsa, sai kuma ya zama a cikin wato tawagarsu har sai ya shiga cikin aljanna tare da su. Allah ka ba mu ikon yin azumin watan Rajab saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man sama salasata ayyamin, wanda ya azumci kuma wuni uku na daga watan Rajab, kana lahu mislu zalik, za a bashi lada kwatankwacin abin da ya gabata. Wa qala Allahu lahu, kuma Allah zai ce da shi inda iftarihi, yayin wato buɗe bakinsa, laqad wajaba haqqa abdi hadha. Haƙiƙa haƙƙin wannan bawa na sakamakonsa ya wajaba a kaina in saka masa. Laqad wajaba haqqa abdi hadha wa wajabat lahu mahabbati wa wilayati. Kuma soyayyata da wilayata ta tabbata a gare shi, ta wajaba, zan so shi wajibi ne, zan mai da shi waliyi, waliyi na wajibi ne. In ya azumci azumi nawa? Azumi uku, ya yan uwa, ba wahala. Azumi nawa? Uku. Ko da a ce a goman farko kai ɗaya, goman ta tsakiya kai ɗaya, goman ƙarshe kai ɗaya, ya isa, za ka samu wannan. Allah ya ci gaba da cewa ushidukum ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ina shaida muku haƙiƙa na gafarta masa ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, abin da ya aikata na daga zunubansa duka da abin da zai yi nan gaba. Yayin wa kuna jifa? Abin da ya aikata na zunuban shi duka da abin da zai yi nan gaba. In yi azumi guda nawa? Guda uku a cikin watan Rajab. Allah ya ba mu ikon yi. Wa man sama arba'ata ayyam, wanda kuma ya azumci wato wuni huɗu, kana lahu mislu zalik, za a bashi lada kwatankwacin abin da ya huce. Wa mislu sawabi ulul albab, za a bashi lada kwatankwaci na ma'abota hankali, atta'ibuna, masu wato yawan tuba ɗin nan. Wa yu'ti kitabahu fi awwalil fa'izin, za kuma a bashi littafinsa a cikin na farko farkon kubutattu a ranar alkiyama. Wanda ya azumci wuni biyar kuma daga wunanan watan Rajab yana da lada kwatankwacin abin da duk ya gabata ɗin nan. Kuma za a tashe shi yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wajhuhu mislu qamar lailatul badri, fuskarsa tana haske tamkar wata daren 14. Wa yaktubu lahu adadin ramli hasanatin, za a rubuta masa lada lada adadin yawan yashin duniya, kuma zai shiga aljanna. Kuma ubangijinsa zai ce da shi, kai wannan bawan nawa, roƙi duk abin da kake so a guri na yau zan baka. Wanda ya azumci wuni biyar ne yake da wannan. Wanda ya azumci wuni shida kuma Yana da dukkan abin da aka faɗa ɗin nan da ya gabata. Duk abin da aka faɗa tun daga na ɗaya zuwa na biyar, to wanda ya azumci na shida yana da shi. Kuma za a ba shi bayan wa'yancan haskaken, wa yu'ti suwa zalika nuran yastadi'u bihi ahlul jam'i yawmal qiyama. Ranar alƙiyama Allah zai ba shi wani haske wanda zai rinka haskake mutanen da suke filin nan na taron alƙiyama da shi. Kuma za a tashe shi fil aminina, a cikin amintattu, hatta ya muru ala sirat, har sai ya je ya haura siradi, bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Ba wannan ne kaɗai ba, Allah zai masa afuwa da uzuri ko da an same shi cikin masu saɓawa iyaye. ‘Ya'yan uwa, ku ji wannan. Ko da an same shi cikin masu yanke zumunci, to Allah zai masa uzuri, zai masa afuwa idan ya azumci kwana 6 na watan Rajab. Wanda ya azumci wunane 7 a cikin watan Rajab, kana lahu mislu dhalik, za a ba shi lada kwatankwacin abin da ya gabata. Za kuma a kulle masa ƙofofin wutar jahannama baki ɗaya. Wa haramahu Allahu nar, Allah kuma zai haramta masa shiga wuta. Wa aujaba lahu aljanna, Allah zai wajabta masa shiga aljanna. A ya tabawwa'u minha haythu yasha, zai shiga aljanna ta inda yake so. Za a buɗe duka ƙofofin, sai inda ya zaɓa zai shiga. Wannan shine wanda ya azumin wato wuni 8 a cikin watan Rajab. Wanda ya azumci wuna ne 9 a cikin watan Rajab, za a ba shi lada kwatankwacin abin da ya gabata. Za kuma a ɗaga littafinsa a cikin illiyina. Za kuma a tashe shi ranar alkiyama fil aminina, cikin amintattu. Wa ya kharuju min qabrihi wa wajhuhu nuran yatala'ala'u yashruqu li ahli jam'i. Za a tashe shi, zai fito daga cikin kabarinsa, fuskarsa tana wani haske wawal wawal wawal, yana haske ahalin filin alkiyama. Su kansu 'yan filin alkiyaman za su rinka cewa kai wannan ko cikin annabawa dai kai zaɓaɓɓe ne. Wa inna adna ma yu'ti, mafi ƙarancin abin da za a bashi idan ya azumi 9 a cikin watan Rajab shine zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iƙabi ba. Yan uwa, duk wanda ya ji wannan, ya ji hadisin farko, na tabbata ba zai yi sanya ba wajen azumtar wannan wata mai tarin albarka. Wa man sama asharata ayyam, wanda ya azumci kwana 10 a cikin watan Rajab, kai madalla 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 da shi. Za a ba shi lada kwatankwacin duka abin da ya gabata na wanda ya azumci tun daga wunin farko har zuwa wuni na 9. Za kuma a ninka masa so 10. In an haɗa ladan, to kuma sai a ninka so nawa? So 10. Wa huwa mimman yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Shi wannan ɗin wanda ya azumi 10, to automatically yana daga cikin waɗanda Allah zai musauya ladansu, wato zai musauya zunubansu daga zunubi su koma lada. Zai kuma zama daga cikin makusantan Allah waɗanda suke wato tsaye da adalci. Zai zama kamar wanda za a bashi lada kai kamar wanda ya yi ibadan wato shekara 1000 ƙa'iman, yana mai tsayawa dararenta ba fashi ba hutu, sa'iman, yana mai azumtar wunananta ba fashi ba hutu, sabiran, yana mai haƙuri cikin bin Allah da haƙurin saɓa ma Allah ba fashi ba hutu, muhtasiban, yana mai kwaɗayin neman yarda da gafarar Allah ba fashi babu hutu. Yan uwa, wannan shine wanda sakamakon wanda ya azumci wunane 10 na cikin watan Rajab, to wannan shine sakamakon abin da zai samu. Wanda ya azumci wunane 20 na daga cikin watan Rajab, za a ba shi lada kwatankwacin abin da ya gabata, kuma za a ninka masa so 20. Duk abin da aka faɗa tun daga na farko har ƙarshe har na 10 nan, to za a ninka in kai guda 20. Za a tattara ladan duka, to kuma sai a ninka so 20. Kuma wanda ya yi azumi kwana 20 a watan Rajab, To yana daga cikin waɗanda za su matsatsi, ma'ana za su zauna tare da Ibrahim al-Khalil a cikin ƙubbarsa, kuma za a bashi ceto fi misali Rabi'ata wa Mudar. Za a bashi ya ceci mutane kamar adadin mutanen Rabi'a da Mudar, kulluhum min alil khataya wa zunub. Ceton da za a ba wanda ya yi azumi 20 na watan Rajab, za a ba shi ya ceci adadin kamar mutanen Mudar da Rabi'a dukkansu ma'abota kuskure da sabo, ba fashi ba. A'a, shi ma za a ba shi ya ceci wasu adadin mutane masu zunubi da sabo saboda ya azumci wuni 20 na watan Rajab. Yan uwa, ku ji wannan hadisi, ku ji wannan fadala, ku ɗauke ta, ku daina mantawa da hadisin da ne muku mabuɗin kunne da shi, ku haɗa su. Wancan hadisin ya gaya mana kai in ma wannan abin da aka faɗa ba hakan ba ne, to kai in kai kana mai yarda da Allah da kuma neman ladansa, to za ka samu ko da shi hadisin ko shi azumin bai da wannan ladan. Wanda ya sami damar yin azumin kwana 30, kana lahu mithlu zalik, za a ba shi lada kwatankwacin abin da ya gabata, za kuma a ninka masa so 30. Wani mai kira kuma zai yi kira a gare shi daga cikin sama ya ce, ka yi bushara, ina maka bushara ya wali Allah, ya kai wannan waliyin Allah, bil karamati, da karama al'uzma maɗaukakiya. A shine wato duba, ita karamar ita ce ganin Ubangiji da za a yi masa. ‘Yan uwa, wanda ya azumci kwana 30 a watan Rajab, za a kira shi a ran kiyama, a kira shi daga sama, ana ce to ana maka bushara. Busharar ita ce ta ganin Allah Maɗaukakin sarki. Ganin Allah kuwa a ranar alkiyama babu abin da ya fi shi wato daɗi wato da falala. Shine har Allah yake cewa ma kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Ashe kam rashin ganin Allah ma bala'i ne da wata azaba da ta fi shiga wuta. To wanda ya azumci kwana 30, wani mai kira zai kira shi daga sama ya ce to ana maka bishara zaka ga Allah. A cikin muraƙaban nan ta annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Madalla da wannan makoma, madalla da kai, madalla da kai, madalla da kai. Fa idza nazala bihi al-maut, idan mutuwa ta zo wannan bawa wanda ya azumin kwana 30, Allah zai shayar da shi yayin fitar ransa shurbatan, wani abin sha, min hayyadil firdaus, daga ƙoramun da suke wato cikin firdaus. Kada ka ji an ce hayyad, dama haidu daga kwaranye ne, haida, hayyad kuma abin da yake kwarara. Ina fata an fahimce ni. Wa yanhuna alaihi sakaratul maut, wannan abin zai hana masa jin wato raɗaɗin mutuwa wanda ake ji yayin mutuwa. Kuma kabarinsa zai koma ya zama kamar wani dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna har lokacin da zai je ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen tafkinsa. Wannan kwa tafkin ba komai bane, shine tafkin Alkausara. In an tashi kiyama, idan zai fita daga cikin kabarinsa, mala'iku 70,000 ne za su tarye shi. Yan uwa kun ji? Mala'ika nawa? 70,000 ne zai taryi wanda duk yi azumin kwana 30. Ya kai waliyin Allah, ya kai waliyin Allah, ya kai waliyin Allah, ya kai wanda kake abin tseratarwa daga kishirwar da ake ji a wannan wato a rana ta alkiyama, ya kai wanda jikinka ya tsira daga ƙonewa daga wuta. To irin wa'annan waɗanda suka yi azumin kwana 30, to yana daga cikin farkon waɗanda za su shiga wato jannatu adinin yawmal qiyama, aljanna wato ta a ranar alkiyama, ma'al fa'idina, tare da kubutattu, alladhina radiyallahu anhum wa radu an, waɗanda Allah ya yarda da su, su ma suka yarda da shi. Yan uwa, kawai daga kayi azumin kwana 30 fa, ka ji abin da Allah yake ta faɗa. Wannan yana daga cikin rabo mai girma. Ƙala Abu Darda ya ci gaba da cewa, fa in kana lahu fi kulli yawmin yasumuhu sadaqatun ala qadri quwwatihi yatasaddaqa biha, idan ya zama duk kuma wuni ɗaya da ya azumin na kwanakin a cikin Rajab, Sai ya zama in ya buɗe baki kuma yana samun yin yayi wata sadaka da iya abin da Allah ya hore masa, ya ce kai madalla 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 da shi. Da a ce dukkanin halitta za ta haɗu ala an ya ƙaddiru ma a'ta zalika al'abd, bisa su ƙaddarta su kwantanta irin abin da Allah ya bawa wannan bawa, ma balagu min isharar shiri, ba za su iya wato faɗin 1 bisa 100 ba na daga abin da Allah ya ba wannan bawa a na lada. Yauwa, wannan shine sakamakon wanda ya azumci kwana 30 na watan Rajab. Hakika duk wanda yake da damar yin wannan azumi, na tabbata iya abin da ya ji daga wannan hadisai, in kuma ya haɗa shi da hadisin farko na mabuɗin kunne, to na tabbata ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Hadisi na gaba yana cewa haddasana Abdullahi bin Ahmad bin Abdullahi at-Tammar sana Muhammad bin Abdullahi at-Tala'layunusi Abubakar as-Saidalani sana Abu Ja'far Muhammad bin Sulaimin al-Maqari sana Muhammad bin Bashar sana Abu Abdullahi al-Aqilani an Hamran bin Abban Maula Usman an Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sawmu awwali yawmin min Rajabin, azumtar wuni farko na watan Rajab, kafaratu salasati sinina, kafaran shekara 3 ne. Wasani, an ka azumci wuni na biyu na watan Rajab, kafaratu sanataini, wato kafara ne na shekara 2. Wasalisu, in ka azumci wuni na uku na watan Rajab, kafaratu sana, wannan kuma kafara ne na shekara 1. Summa kulli yawmin shahrun, sannan kuma duk wuni ɗaya in ka azumta to za a baka kafara kamar na wato wata ɗaya. Wannan hadisi shi ma in ka duba Fadailu Shahr Rajabin na Alhassan bin Muhammad Al-Khallal zaka ga ya kawo shi. Yan wa ku duba wannan hadisi wanda ya zo da wannan falala. In ka azumci wuni na farko a cikin watan Rajab, zai zama maka kaman kafaran zunubai na shekara 3. To bisa saɓani da ake samu, in ma ka zo ka ji an yi saɓanin na ɗaukar watan, ka ji wasu sun ce kaza ne, wasu sun ce to dubiyin sai ka yi. Kaga kenan sai ka yi azumin kwana 4 a jere, za dai ka riska wanda Allah ya tabbatar maka da cewa a wannan lokacin ne wato watan ya tsaya, saboda muna cikin wani zamani na saɓanin ganin wata. To idan ka ji wasu sun ce a'a gobe ne wata, wasu kuma suka ce jibi, to sai ka yi na goban, ka yi na jibin, sai ka bar ma Allah zaɓi ya zaɓan maka wanne ne daidan, wanne ne na ɗaya ga watan. Shikenan ka shiga cikin wannan lada ba wani ruɗani. Hadisi na gaba yana cewa haddasana Abu Umar bin Hayuya sana Muhammad bin Sulaiman sana Ahmad bin Isa sana Ibrahim bin Yasa an Ibn Jurayj an Ata'in an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman min shahri haramin, wanda ya azumci wuni ɗaya daga watan Allah mai alfarma, kutiba lahu bi kulli yawmin shahrun, za a rubuta masa lada na kowane wuni ɗaya kamar ya azumci wata ɗaya ne. Kana lahu bi kulli yawmin hasanatin, kuma zai zama kowane wuni in ya azumta za a bashi wani lada na musamman. Ka duba Fadailu Shahr Rajabin na Alhassan bin Muhammad Al-Khallal, za ka ga ya kawo wannan hadisi. To yan uwa masu girma, a nan ne na kawo muku ƙarshen wannan tsaraba da na gutsuro muku, wadda a cikinta muka tattauna game da wato falalar azumin da ake yi na watan Rajab, wanda na tabbata 'yan uwanmu dama already sun saba. Wani azumi ne wanda ake kiran shi da azumin wato watan tsofaffi. Abin da yasa na yi ta kiran Muhammad bin Hassan Al-Khallal ko Hassan bin Muhammad Al-Khallal, na kuma san zamani ne na mutane waɗanda suke neman ina makomar abubuwa. To abin da za ka yi shine in kana so ka san waye Khallal da matsayinsa a cikin sunna, to ka duba Tarihu Baghdad juz'i na 8 shafi na 108, ka duba Al-Muntazam juz'i na 8 shafi na 102, ka duba Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 12 shafi na 45. A nan za ka san waye wannan Al-Khallal wanda na fi kafa hujja da shi. Na tabbata Imamul Baihaqi ma'arufi ne gare ku, saboda haka bani da buƙatar kawo Wato inda za a je a sami tarihin Imamul Baihaqi. Yan uwa, ina kiranmu da babban murya mu toshe kunnuwanmu daga dukkanin wani saɓani da muke ji daga wasu mutane waɗanda za su kore mu ga barin samun lada da albarka. Mu yi himma wajen azumtar wannan wata wanda yake mai albarka na Rajab, wanda dama kai ka sani, ni na sani, ku kun sani, ke kin sani, dama can ka taɓa jin kakakka ko kakanka yana cewa za mu yi azumin watan tsofaffi. To da tsofaffi ne kaɗai suke yi saboda abin da suka ji daga wajen malamansu, su dama ba hujja suke nema ko dalili ba. Su kuma malaman masu tsoron Allah ne, ba za su iya gaya musu su yi abin da ba su san Allah ya ce ba. Saboda haka kawai daga an ce musu su yi kaza sai su yi. A daga wancan zamani an fi ganin cewa kamar tsofaffi ne suka fi yin azumin, shi sa ake kiran shi da azumin watan tsofaffi. Amma a waɗannan shekaru na 'yan baya-bayan nan ya zama azumi na kowa da kowa, ya zama azumin da kowa ma yake, sai dai wasu 'yan tsiraru daga cikin malumma waɗanda suke na hagu ne, na layin hagu suke bi, to su ne suke inkarin yin azumi a cikin wannan wata mai tarin albarka. To kuma sauraron su ba abu ne mai alkhairi ba. Duk wanda ya yi imani da cewa in an ji hadisi daga manzala sallallahu ana yarda, to na kawo muku mabuɗin kunne, na kawo muku mabuɗin kunne. Wannan mabuɗin kunnen ya ishe ka ka riƙe, kuma na ba da marja'i. To in ka riƙe shi, to da abin da ka ji daga baya kuma za ka iya amfani da shi. Yan uwa, a madadin hukumomin wannan gida na Madinawa TV, da waɗanda suka ɗaukan mana hoto, da waɗanda suka tace hoto, da dukkanin sauran hukumar gudanarwa, da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa cikin gudanuwar wannan gidan talabijin mai albarka, da dukkanin ma wanda yake mana addu'a ko yake bibiyar shirye-shiryenmu, muna muku fatan alkhairi. A madadin ɗan uwanku a Almusaddiq Sharif nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'assalam.